Wannan ne Firayim Ministan Congo na farko, amma a nan sojojin ƙasarsa ne ke tozarta shi kamar ba kowa ba. A ranar 30 ga Yuni shekara ta 1960, Congo ta samu 'yancin kai. Duniya ta ga shagali da murna, amma abin da ba kowa ne ke gani ba shi ne yaƙin ɓoye da ya fara gudana a ƙasar. Yaƙin da ba a fara shi da bindiga ba, sai da taron sirri, yarjejeniyoyi, barazana da cin amana. Cikin kwanaki kaɗan sojoji suka tayar da bore, cikin makonni yankuna suka fara ɓallewa, cikin watanni kaɗan Congo ba ta da gwamnati guda, sai dai gwamnatoci da dama masu hamayya. Inda a cikin gwamnatocin ma shugaban ƙasa da Firayim Minista suna fitowa a gidajen rediyo suna sallamar junansu. A tsakiyar wannan rugujewar ne Patrice Emery Lumumba ya tsaya. Ga yawancin 'yan Congo shi ne murya ta mutunci bayan shekaru na wulaƙanci. Amma ga manyan ƙasashe da kamfanoni masu ƙarfi a duniya, Lumumba barazana ne, mai faɗin gaskiya, mai ƙin biyayya kuma mai hatsari. Yayin da Congo ke nutsewa cikin rikici, ɓallewar yankuna, juyin mulki, gwamnatoci masu hamayya da tsoma bakin ƙasashen waje, Lumumba ya fara zama shi kaɗai. Abokan gaba sun kewaye shi, abokan tafiya sun juya masa baya, hukumomin leƙen asiri na duniya suna kallonsa a hankali, kuma makomarsa tana yanke a ɗakuna da ba a taɓa bari ya shiga ba. Abin da ya faru da Lumumba bayan kama shi ba kuskure ba ne kuma ba abin da ake so a tuna ba ne. Wannan shi ne labarin yadda kishin ƙasa ya koma yaƙin basasa, yadda mafarkin 'yanci ya rikiɗe ya zama filin yaƙi, da kuma yadda aka rusa Firayim Ministan farko na Congo har aka hana shi ko kabari.
Kafin mu ci gaba, kar ku manta ku danna subscribe a tashar Duniyar Tarihi. A nan ne muke kawo muku cikakkun documentaries na tarihi da kuma labaran da suka sauya duniya. Ku danna alamar subscribe don kada ku rasa sababbin videos.
A ranar 18 ga Oktoba shekara ta 1908, gwamnatin ƙasar Belgium ta ƙada ƙuri'a domin karɓar ikon Congo a matsayin mallakar ƙasa. Wannan ya kawo ƙarshen mulkin kama karya na shekaru 23 na Sarki Leopold na biyu. Wani zamani mai tsananin zalunci inda yawan jama'ar Congo ya ragu zuwa kusan rabin abin da yake a da. Sai dai duk da cewa gwamnatin Belgium ta karɓi iko, cin zarafi da tashin hankali sun ci gaba, duk da cewa ba su kai irin munin da ya gabata ba. An gudanar da mulkin mallakar ta babban jami'i guda ɗaya da ake kira Gwamna Janar, wato Governor General. Da farko an raba ƙasar zuwa yankuna huɗu, amma a shekara ta 1932 an sake fasalin tsarin zuwa yankuna shida. Kowanne yana ƙarƙashin jagoran yanki. Yankunan su ne Leopoldville a yammacin ƙasar, Equateur a arewa, Oriental a arewa maso gabas, Kivu a gabas, Kasai a tsakiyar ƙasar da Katanga a kudu maso gabas. Yankin Katanga yana da tsarin mulki mafi rikitarwa fiye da sauran. A shekarun 1940s da 1950s, mutane da yawa sun fara ƙaura zuwa birane a faɗin Congo. Wannan ya haifar da gagarumin ƙaruwar mutanen da ke aiki don albashi fiye da kowace ƙasar Afirka da ke ƙarƙashin mulkin mallakar a wancan lokacin. Wannan saurin wayewar ya samar da masu rufin asirin da masu kuɗin da rayuwarsu ta yi kama da ta Turawa. Ana kiransu da Evolués. Babu wata doka guda ɗaya da ke fayyace wanda ake kira da Evolué, amma yawancin mutanen da suka yi karatu fiye da firamare kuma suka iya Faransanci sosai kuma suka rungumi Kiristanci da al'adun Turai ana ɗaukar su a cikin wannan rukunin. A shekara ta 1957, ƙasar Ghana ta kafa tarihi, ta zama ƙasar farko mai cin gashin kanta a Afirka mai baƙar fata. Bayan haka, Faransa ta fara shirin baiwa dukkan ƙasashen Afirka 'yancin kai. Waɗannan abubuwa suka tayar da ƙaƙƙarfan kishin 'yanci a cikin Congo, musamman a tsakanin Evolués. Yayin da suke haɗuwa suna musayar ra'ayoyi game da makomar Congo bayan mulkin mallaka, ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa suka fara ƙarfafuwa. Ba da daɗewa ba, jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi daban-daban suka fara bayyana, amma galibinsu sun kasu bisa ƙabilanci da yankin zama. Wannan ne farkon samuwar ra'ayin ƙasa ɗaya mai haɗin kai. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farko ita ce Alliance of Bakongo, wato ABAKO, ƙarƙashin jagorancin Joseph Kasavubu. Wannan ƙungiya ce ta al'adu ga mutanen Bakongo, kuma zuwa tsakiyar shekarun 1950s, ABAKO ta zama babban murya mai adawa da mulkin Belgium.
Yayin da Abako na Kasavubu ke neman 'yancin kai nan take tare da mai hankali kan asalin ƙabila, Congolese National Movement wato MNC kuwa na goyon bayan tafiya a hankali zuwa 'yanci da gina ƙasa ɗaya mai haɗin kai. A ƙarƙashin jagorancin Patrice Emery Lumumba, mutum mai ƙwarewa da jan hankali, MNC ta zama babba kuma mafi tasirin ƙungiyar neman 'yancin kai. Wata muhimmiyar jam'iyya kuma ita ce African Solidarity Party, PSA, ƙarƙashin Antoine Gizenga. Ƙungiyar da ke neman tsarin tarayya da ikon kai tsaye ga Katanga ita ce Confederation of Tribal Association of Katanga, wato CONACAT, ƙarƙashin jagorancin ɗan kasuwar Katanga mai suna Moise Tshombe. Sai dai CONACAT ta fuskanci ƙarfin adawa a arewacin Katanga daga jam'iyyar Balubakat ƙarƙashin Jason Sendwe. A ranar 28 ga Disamba shekara ta 1958, Patrice Lumumba ya shirya babban taro mai nasara na MNC a Leopoldville, babban birnin ƙasar. Lumumba ya dawo ne daga wani muhimmin taro a Ghana, wanda ya ƙara wa taron armashi da muhimmanci. Cikin damuwan ganin Lumumba da MNC na ƙara samun farin jini, Kasavubu na Abako ya yanke shawarar shirya nasa taron mako guda bayan na Lumumba. Ya nemi izinin amfani da ginin Young Men's Christian Association wato YMCA mai muhimmanci a Leopoldville. Amma saboda ya nemi izini a ɗan gajeren lokaci, hukumomin birni suka amince da taro na sirri kaɗai. Sun gargaɗi shugabannin jam'iyyar cewa za su fuskanci matsala idan taron ya koma siyasa. Sai dai a ranar taron, jama'a mai yawa suka hallara zuwa ginin, inda suka gano cewa hukumomi sun haramta taron. Bayan haka, Kasavubu da sauran shugabannin Abako suka yi ƙoƙari sosai wajen kwantar da hankalin masu zanga-zangar da tura su su koma gida. Amma fushin jama'a ya riga ya ƙara ƙarfi. Ba da daɗewa ba, tashin hankali ya ɓarke. Jama'a suka fara jifan 'yan sanda da duwatsu, kuma an kai hari kan direbobin fararen fata. Lokacin da masu tarzoma suka shiga ɓangaren Turawa na birnin, suka sace kaya kuma suka banka wa shagunan Turawa wuta, suna ihu da cewa "Indépendance immédiate", wato 'yancin kai nan take. A ƙarshe, an dawo da doka da oda ne lokacin da gwamnati ta turo sojojin mulkin mallaka wato Force Publique. Saboda haka ne aka kama Kasavubu da sauran shugabannin Abako. Rikicin Leopoldville ya zama muhimmin juyi a gwagwarmayar neman 'yancin kai ta Congo. Wannan ne karo na farko da kiran 'yancin kai bai fito daga bakin Evolues masu ilimi kaɗai ba, har ma daga talakawan jama'a marasa ilimi. Wannan ya girgiza shugabannin Belgium tare da tilasta musu fuskantar manyan matsalolin da ke cin ƙasar mulkin mallaka. Kame shugabannin Abako ya bai wa MNC damar samun ƙarfi a siyasa, amma ba da daɗewa ba suka fuskanci babbar barazana da ta kusa rusa wannan damar. A cikin MNC, wasu mambobi sun fara nuna rashin gamsuwa da ikon da Lumumba ke da shi a jam'iyyar da kuma manufofinsa, waɗanda suka ɗauka a matsayin marasa tsauri. Albert Kalonji da Joseph Ileo ne suka jagoranci wannan ɓangare, suna goyon bayan tsari mai tsauri tare da fifita tsarin tarayya wato federalism, saɓanin ra'ayin Lumumba na ƙarfafa gwamnati mai tsakiya guda ɗaya. Dangantaka tsakanin Lumumba da Kalonji ya fara tsananta cikin sauri. Sakamakon haka, a watan Yuli shekara ta 1959, MNC ta kasu gida biyu: MNC Lumumba ƙarƙashin jagorancin Patrice Lumumba da kuma MNC Kalonji ƙarƙashin jagorancin Albert Kalonji. Ko bayan wannan rabuwar, ɓangaren Lumumba ya samu ƙarin goyon baya cikin gaggawa tare da ƙulla haɗin gwiwa da ƙungiyoyin yankuna daban-daban. Amma a watan Oktoba shekara ta 1959, an kama Lumumba bisa zargin haddasa tarzoma a wani taro a birnin Stanleyville da ke gabashin ƙasar, inda mutane 20 suka rasa rayukansu. Bayan tarzomar Leopoldville, yanayin tsaro a faɗin ƙasar ya ƙara taɓarɓarewa. Cikin matsanancin matsin lamba da kuma tsoron ɓarkewar yaƙin mulkin mallaka gaba ɗaya, gwamnatin Belgium ta ɗauki mataki. Ta shirya wani babban taro a Brussels, inda ta gayyaci shugabannin duk manyan jam'iyyun Congo domin tattauna makomar siyasar ƙasar. Wannan taro ne ya yanke shawarar makomar Belgium Congo tare da saita ranar 'yancin kai, 30 ga Yuni shekara ta 1960. An kuma tsara gudanar da zaɓe wata guda kafin ranar. Sai dai duk da cimma matsaya kan tsarin gwamnati, muhimman batutuwa kamar federalism, rikicin ƙabilanci da rawar da Belgium za ta taka nan gaba ba a warware su ba.
Sun zama kamar iri da aka shuka na rikice-rikicen gaba, amma kowa ya yi watsi da su a cikin farin cikin lokacin. An saki Patrice Emery Lumumba daga gidan yari domin ya shiga tawagar Congo. Tare da shi akwai wani sajan da ba mutane da yawa ne suka san shi ba a wannan lokacin, wanda daga baya zai zama mai mulkin kama karya. Sunansa Joseph Desire Mobutu. Zaɓen gama gari a Congo ya gudana a ranar 22 ga Mayu, shekara ta 1960. Jam'iyyar MNC Lumumba ta yi nasara, inda ta samu mafi yawan kujeru. Sakamakon haka, Lumumba ya zama Firayim Minista, yayin da Joseph Kasavubu na Abako, wanda ya zo na uku a sakamakon zaɓen, ya zama shugaban ƙasa. Haka kuma Antoine Gizenga na PSA aka naɗa mataimakin Firayim Minista. Haka aka haifi wata gwamnati mai rauni ta haɗin gwiwa. A ranar 30 ga Yuni shekara ta 1960, Congo ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. A yayin bikin 'yancin kai, Sarki Baudouin na Belgium ya fara jawabi. Ya bayyana ƙarshen mulkin mallaka a Congo a matsayin nasarar aikin wayar da kai na Belgium, aikin da ya ce Sarki Leopold na biyu ne ya fara. Bayan jawabin sarkin, Joseph Kasavubu, sabon shugaban ƙasar Congo, ya gabatar da gajeren jawabi mai natsuwa, inda ya gode wa sarkin. Amma mafi muhimmanci lokacin na bikin ya zo ne lokacin da Joseph Kasongo, shugaban majalisar wakili ta Congo kuma wanda ke jagorantar taron, ya roƙi Lumumba ya yi jawabi ba tare da shiri ba. Abin da ya biyo baya ba jawabin godiya ba ne, shi ne jawabin farko da ƙasar Congo ta bayyana kanta da gaske a matsayin al'umma mai 'yanci.
Aujourd'hui victorieux, je vous salue.
A yau mun yi nasara a gwagwarmayar neman 'yancin kai. Ina yi muku gaisuwa da sunan gwamnatin Congo. Gare ku duka abokaina waɗanda kuka yi gwagwarmaya ba tare da sassauci ba saboda mu, ina roƙonku ku mai da wannan rana 30 ga Yuni shekara ta 1960 rana mai daraja, rana da za ku riƙa adanawa a zukatanku har abada. Ko da yake a yau aka sanar da 'yancin kan Congo, babu wani ɗan Congo da zai taɓa mantawa cewa an samu wannan 'yanci ne ta hanyar gwagwarmaya. Gwargwadon wahala ce cike da hawaye, wuta da jini. Mun sha aikin dole da albashi wanda bai ba mu damar ciyar da kanmu ba, da safe da rana da dare. An zage mu, an dake mu, saboda mu baƙar fata ne. A yau an sanar da Jamhuriyar Congo, kuma makomar ƙasarmu ƙaunatacciya yanzu tana hannun mutanenta. Jawabin Lumumba ya sa jama'ar Congo suka miƙe tsaye suna ta tafi da ƙarfi. Ya faɗi abin da ke zuciyar mutanensa kai tsaye. Duk da cewa jawabin ya samu karɓuwa sosai a cikin Congo, ƙasashe da dama a waje sun soki jawabin. Suna cewa ya yi tsauri ƙwarai kuma bai nuna godiya ga Belgium sosai ba. Sarki Baudouin ya nuna ƙyama a fuskarsa sannan ya fice daga ɗakin taron. Bai dawo ba sai bayan an bashi tabbacin cewa Lumumba zai ƙara yin bayani domin fayyace kansa. Bikin ya ƙare ne bayan shugabannin ƙasashen biyu sun sanya hannu kan takardar 'yancin kai ta hukuma. Mafarkin ya zama gaskiya, amma cin mutuncin diflomasiyya na farko ya riga ya faru. A wannan lokaci sojojin Congo, wato Force Publique, suke kula da tsaro, amma ba su san cewa jerin abubuwan da ke tafe za su sauya makomar wannan sabuwar ƙasar har abada ba. Na dogon lokaci, rundunar sojojin Congo ta raba sojojin fararen fata da baƙar fata. Wannan tsarin ya ci gaba ko bayan samun 'yancin kai. Yawancin sojojin baƙar fata sun yi tunanin cewa 'yanci zai kawo canjin zamantakewa cikin gaggawa. Don haka suka ƙi yarda da tsarin da ta sa 'yan Belgium ke riƙe da duka manyan muƙamai. Don magance wannan matsala, Majalisar Ministocin Congo ta haɗu a ranar 4 ga Yuli domin tattauna sauye-sauyen rundunar sojoji. A lokaci guda a sansanin Leopold na biyu, babban sansanin sojoji a Leopoldville, wasu jami'an Congo suka fara saɓawa umarni. Sun yi imanin cewa tunda Congo ta samu 'yanci, ba dole ba ne su ƙara bin umarnin kwamandojin Belgium. Kusan ƙarfe 5 na yamma a ranar 4 ga Yuli, Janar Emile Janssens, jagoran Belgium na Force Publique, ya iso ya tsare sojojin da suka yi tawaye. Janssens ya ji labarin shirin gwamnati na kafa kwamitin gyaran rundunar sojoji, kuma ya fusata domin ba a nemi shawararsa ba. Domin mayar da martani ga ƙara tashe-tashen hankula a tsakanin sojojin Congo, Janssens ya tara dukkan sojojin da ke bakin aiki a sansanin Leopold na biyu. A wajen taron ya rubuta a kan allo, "Kafin 'yanci equal to bayan 'yanci."
Manufarsa ita ce jami'an Belgium za su ci gaba da hankali kan Afirkantar da rundunar sojoji da kuma sauya tsarin da ake gudanar da ita. Tsananin tawayen ya tabbatar wa gwamnati cewa manyan sauye-sauye sun zama dole domin ci gaba da riƙe ikon rundunar sojoji. Domin kwantar da hankalin sojojin da suka yi tawaye, Lumumba ya kori Janssens daga muƙaminsa, sannan ya ɗaga kowane soja baƙar fata aƙalla matsayi guda. Haka kuma an sake saka wa rundunar sojoji suna a hukumance da suna Armée Nationale Congolaise (ANC), wato Rundunar Sojojin Ƙasa ta Congo. Bugu da ƙari, Lumumba ya naɗa Janar Victor Lundula, tsohon soja daga Yaƙin Duniya na Biyu, a matsayin babban kwamandan rundunar sojoji. Sannan ya naɗa Kanar Joseph Mobutu a matsayin shugaban ma'aikatan rundunar sojoji, wato Chief of Staff. Amma dukkan waɗannan zaɓuka ba su yi daidai ba. Lundula bai da ƙwarewar da ake buƙata wajen jagorantar rundunar sojoji ta zamani. Amma mafi muni, Lumumba ya yi babban kuskure da Mobutu. Saboda tsananin amincewarsa da mutane, ya yi watsi da jita-jitar ƙarfi da ke cewa Mobutu na aiki tare da ƙungiyoyin leƙen asiri na Belgium da Amurka. Ta hanyar ba Mobutu wannan muhimmin matsayi, Lumumba ba tare da saninsa ba ya zaɓi mutumin da zai ci amanarsa. Kwana 2 bayan haka, tawagogin gwamnati suka bar babban birnin domin taimakawa aiwatar da Afirkantar da ANC. Yayin da Mobutu ya tafi lardin Equateur, Kasavubu da Lumumba suka tafi kai tsaye zuwa Matadi, inda yanayi ya riga ya fara tsananta. A lardunan Kivu da Oriental, jami'an Turai sun miƙa iko ga 'yan Congo ba tare da wata matsala ba. Sai dai a Katanga, shirin gwamnati na Afirkantar da rundunar sojoji ya tsoratar da fararen fata da yankin sosai. Sun ji tsoron cewa wannan canji zai jefa ƙasar cikin rashin tsaro. Saboda haka, gwamnatin Katanga ta ƙi mara wa sauye-sauyen baya, ta kuma nemi Belgium kai tsaye ta shigo domin daidaita halin da ake ciki. A daidai wannan lokaci a Brussels, labaran faɗace-faɗace da hare-haren da ake kai wa Turawa sun sanya matsin lamba mai tsanani kan gwamnatin Belgium ta ɗauki mataki. Zuwa tsakiyar watan Yuli, an riga an kashe wasu Turawa, musamman 'yan Belgium. Firayim Ministan Belgium Gaston Eyskens ya shiga tsananin damuwa, musamman ganin yadda 'yan Belgium da dama suka fara tserewa zuwa ƙasashe maƙwabta. Saboda waɗannan matsaloli, ya turo jami'ai biyu na Belgium zuwa Leopoldville, Ganshof van der Mersch da Auguste de Chevreul. Da yake Lumumba da Kasavubu ba sa cikin birnin a lokacin, jami'an suka gana da mataimakin Firayim Minista Antoine Gizenga. Sun gabatar da wa'adi mai tsauri, suna neman a hukumance gwamnatin Congo ta amince da shigar sojojin Belgium domin taimako. Haka kuma sun yi gargaɗin cewa idan gwamnatin ta ƙi, sojojin Belgium za su ɗauki mataki da kansu domin kare 'yan Belgium. Da Lumumba da Kasavubu suka ji labarin shirin shigar Belgium, sun fusata matuƙa. Sun san cewa gwamnatin Belgium ba za ta yi alƙawarin girmama ikon Congo ba. Saboda haka suka nemi a fitar da dukkan sojojin Belgium daga ƙasar Congo. Amma hakan bai tasiri ba. Belgium ta yi nasarar tilasta shawarar shigarta. Da misalin ƙarfe 6 na safe a ranar 10 ga Yuli, sojojin Belgium daga Kamina suka tashi ta jirgin sama zuwa Elisabethville, babban birnin Katanga, inda suka ƙwace ikon filin jirgin sama. A wannan daren Lumumba ya samu labarin wannan mataki na Belgium, kuma ya cika da fushi da ɓacin rai.
Yanzu-yanzu muka samu labari cewa gwamnatin Belgium ta turo sojoji zuwa Congo kuma sun shiga tsakani. Mun yi matuƙar fushi da waɗannan matakai da ke lalata kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashenmu. Muna kira ga dukkan 'yan Congo da su kare jamhuriyyarmu daga duk wanda ke barazanar cutar da ita. Kafin ranar ta ƙare, Belgium ta sake ɗaukar wani mataki na biyu, wannan karon a birnin Luluabourg na Kasai. Wannan ya tilastawa Lumumba da Kasavubu tafiya garin washegari. Kuma duk da wannan shiga tsakani na Belgium, rikicin da ke fuskantar sabuwar ƙasar yanzu za ta fara. A Katanga, Belgium ta riga ta samu ƙarfi sosai, inda ta fara ƙwace makamai tare da korar dukkan sojojin da ba 'yan Katanga ba. Sannan a daren 11 ga Yuli, shugaban Conakat kuma shugaban Katanga na yankin, Moise Tshombe, ya sanar da cewa Katanga ta ɓalle daga sauran Congo. Tunda ba mu amince da gwamnatin da aka kafa a Leopoldville ba, wadda Mr. Lumumba ke jagoranta, mun yanke shawarar ayyana 'yancin kan Katanga. Gajiya da manufofin kishin ƙasa na gwamnatin tsakiya, Tshombe ya ɗauki Katangawa a matsayin dabam da sauran 'yan Congo, yana kuma zargin Lumumba da zama mai mulkin kama-karya da kuma ɗan kwaminisanci. A wannan lokaci, ƙasar ta fara tsagewa gida biyu. Da labarin ɓallewar Katanga ya isa Lumumba da Kasavubu, suka tashi da jirgi zuwa yankin domin ganin halin da ake ciki da idonsu. Amma da isowarsu sun gamu da abin mamaki. Ministan harkokin cikin gida na Katanga, Godfrey Munongo, ya hana su sauka a filin jirgin sama. Ya bayyana ƙarara cewa Kasavubu zai iya ziyara idan ya so, amma Lumumba ba a yarda ya shiga yankin ba. Cikin tsananin fushi, shugaban ƙasa da Firayim Minista ba su da zaɓi face su juya baya. A wannan lokaci, Tshombe ya karɓi cikakken iko tare da fitar da rundunar ANC daga Katanga. Da taimakon Belgium ya kafa rundunar sojoji ta kansa, wato Katangese Gendarmerie, ya kuma sanya ta ƙarƙashin jagorancin jami'an Belgium. Ɓallewar Katanga ta samu ƙarfi ne daga sha'awar Katangawa na riƙe dukkan arzikin ma'adinansu, musamman ma'adinan ƙarfe, ba tare da rabawa da sauran Congo ba. Kamfanin haƙar ma'adinai na Belgium, Union Minière du Haut-Katanga, wato UMHK, shi kaɗai ke da haƙƙin haƙar tagulla a Katanga. Yawancin hannun jarinsa na hannun Société Générale de Belgique, wani kamfani mai matuƙar ƙarfi a Brussels wanda ke da kusanci da gwamnatin Belgium. UMHK ta taka rawa mai muhimmanci wajen tayar da tawaye. Domin tallafawa ɓallewar Tshombe, sun ba shi kuɗi biliyan 1.25 na Faransan Belgium, kimanin dala miliyan 25 a shekarar 1960, wanda a yau ya kai kusan dala miliyan 256. Amma ko a cikin sabuwar ƙasar Katanga kanta ba a samu haɗin kai ba. A arewacin yankin, mutanen Baluba sun yi tsayin daka wajen adawa da ɓallewar Tshombe a ƙarƙashin jagorancin Jason Sendwe, shugaban jam'iyyar Balubakat. Sun ƙi amincewa da duk wata tayin shiga gwamnatin 'yan tawayen. Maimakon haka, sun tsaya tare da gwamnatin Leopoldville. Sendwe ya yi ƙoƙari da jarumtaka wajen mayar da yankin ƙarƙashin ikon gwamnatin tsakiya, amma a ƙarshe ƙoƙarinsa bai yi nasara ba. Ƙasar da ta ɓalle kanta ma ta fara tarwatsewa daga ciki. A ranar 12 ga Yuli, Lumumba ya aika da saƙo zuwa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Dag Hammarskjöld. Ya jaddada buƙatar ɗaukar mataki kan shigar sojojin Belgium da kuma bayyananniyar goyon bayansu ga ɓallewar Katanga. Sakamakon haka, a ranar 14 ga Yuli, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙuduri na 143. Ƙudurin ya buƙaci Belgium ta janye dukkan sojojinta daga Congo, tare da maye gurbinsu da rundunar zaman lafiya ta ƙasashe da dama ƙarƙashin ikon MDD. A nan ne aka kafa ɗaya daga cikin manyan ayyukan zaman lafiya na MDD a tarihi, United Nations Operations in the Congo, ONUC. Da farko, Lumumba da gwamnatin tsakiya sun yi maraba da zuwan sojojin MDD, amma ba da daɗewa ba rigima ta ɓarke lokacin da Firayim Ministan ya nemi a yi amfani da su wajen hana ɓallewar Katanga. Rikicin ya samo asali ne daga mataki na biyu na kundin tsarin MDD, wanda ya ayyana cewa aikin ONUC shine kare doka da oda a cikin Congo kaɗai. MDD ta ɗauki ɓallewar Katanga a matsayin matsala ta cikin gida, ta kuma ƙi tsoma baki domin kare ikon Congo. Gwamnatin ƙasar ta ga mai taimako ya zo, amma ya tsaya yana kallo kawai. Muƙabala yana iyakar ikon sojojin MDD ta ci gaba da tsawon lokaci da suke ƙasar. A ranar 22 ga Yuli, Lumumba ya tafi Washington A wata muhimmiyar ziyarar diflomasiyya domin neman goyon bayan Amurka. Amma abin takaici a gare shi, Amurka ta ƙi ba shi taimako kai tsaye, tana mai cewa duk wani tallafi sai dai ta hannun Majalisar Ɗinkin Duniya. Matsayin gwamnatin Amurka akan wannan batu a bayyane yake, ga kanta da kuma ga kowa. Duk da cewa, kamar yadda na faɗa, gwamnatin Congo ta nemi a turo sojojin Amurka. Yau kwanaki da suka wuce mun bayyana cewa duk wani taimako daga Amurka dole ne ya bi ta hannun Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan kasa samun goyon baya daga manyan ƙasashen Yamma, Lumumba ya koma Leopoldville, amma da isarsa, Albert Kalonji, shugaban MNCK, ya sanar da cewa kudancin lardin Kasai, arewa da Katanga, ya zama ƙasa mai cin gashin kanta. Haka nan aka yanke sashe na biyu daga cikin ƙasar. Ya mai da birnin Bakwanga cibiyarsa. Kalonji ya yi iƙirarin cewa mutanen Baluba a yankin Kasai sun sha tsanantawa na dogon lokaci, don haka suna buƙatar jiha a ƙasarsu ta gargajiya. Ya naɗa Joseph Ngalula a matsayin Firayim Minista, amma dangantakarsu ta lalace da sauri. Har Ngalula ya bar ƙasar a shekara mai zuwa, Kalonji ya samu goyon bayan Belgium. Kamar Katanga, kudancin Kasai na da manyan albarkatun ma'adinai, kuma gida ne ga wani kamfanin haƙar ma'adinai na Belgium mai suna Forminière. Sakamakon haka, ɓallewar Katanga da kudancin Kasai ta cire kusan kaso 40 na kuɗaɗen shiga daga hannun gwamnatin tsakiya. Ƙasar na zubar da jinin tattalin arzikinta. Cikin fushi ganin ƙasashen Yamma sun ƙi taimaka masa wajen dakatar da tawaye, Lumumba ya nemi goyon bayan Tarayyar Soviet. Wannan ya tabbatar da zargin gwamnatin Amurka cewa shi ɗan kwaminisanci ne. A wannan lokaci, Lumumba ya zama
abokin gaba ga Amurka.
Larry Devlin, shugaban CIA a Congo, ya bayyana abin da ya biyo baya a matsayin karɓe iko na gargajiya na 'yan kwaminisanci. A ƙarshe, Tarayyar Soviet ta ba da makamai, kayayyaki da tallafin kayan aiki, tare da turo kusan masu ba da shawarwarin sojoji 1,000 zuwa. Sakamakon haka, a ƙarshen watan Agusta, Lumumba ya ɗauki mataki mai tsauri. Ya tsara babban farmaki kan kudancin Kasai kafin ya matsa zuwa mayar da Katanga. Da goyon bayan Soviet, wani rukunin sojojin Congo ya tashi zuwa yankin Kasai a ranar 23 ga Agusta. Tare da ƙarin sojoji daga sansanin Luluabourg, suka fara kutsawa cikin kudancin Kasai. Washegari, Kalonji ya je Katanga domin neman taimako daga Tshombe, amma a daren wannan rana sojojin ANC suka shiga kudancin Kasai suka fuskanci ƙananan turjiya. Ganin cewa sojojin Kasai ba su da isassun kayan aiki da horo, a ƙarshe suka ƙwace Bakwanga, babban birnin yankin, a ranar 26 ga Agusta. Saboda ƙarancin kayan aiki da sufuri, sojojin suka ƙwace motocin fararen hula da abinci daga mutanen Baluba domin shirye-shiryen kai farmaki a Katanga. Daga nan wasu daga cikin waɗannan sojoji suka aikata jerin kashe-kashe a kan mutanen Baluba. Tashin hankalin ya kai wani matsayi da ƙananan sojojin MDD daga Tunisia da ke Bakwanga ba su iya dakatar da shi ba. An kashe wasu sojojin kudancin Kasai a asibitoci, yayin da fararen hula da suka yi ƙoƙarin tserewa zuwa ƙauyuka masu nisa aka bi su. Sakamakon haka, kimanin mutane 3,000 suka mutu, yayin da dubban mutane suke tserewa zuwa yankuna maƙwabta. Ƙasar ta shiga yaƙi da kanta, kuma jama'arta ne suka fi shan wahala. Kashe-kashen da suka faru a Bakwanga sun tayar da fushin duniya. Babban Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana lamarin a matsayin farkon kisan ƙare dangi. A halin da ake ciki a Katanga, Kalonji ya kafa sabon rundunar sojoji domin ƙwato kudancin Kasai. Tare da taimakon sojojin Katanga, suka kai hari kan garin Luputa. Da shiga garin, sojojin Kalonji suka fara kashe fararen hula ba tare da bambanci ba. A ƙarshe, ANC ta dakatar da wannan hari, amma da taimakon 'yan sandan sojojin Katanga. Sojojin Kasai sun samu damar mayar da martani tare da tilasta ANC ja da baya zuwa Katanga. A cikin watan Agusta, Shugaba Kasavubu ya fara nuna tsananin damuwa kan yadda ikon Lumumba ke ƙaruwa da kuma yiwuwar ɓarkewar yaƙin basasa a Congo. Har ila yau, dangantakarsa da Firayim Minista ta ƙara lalacewa. Saboda haka, a ranar 5 ga Satumba shekara ta 1960, ya yi jawabi ta rediyo inda ya sanar da cewa ya kori Lumumba daga muƙami, tare da mataimakin Firayim Minista Antoine Gizenga da wasu ministoci biyar. Daga nan, Ya naɗa Joseph Iliyo shugaban majalisar dattawa a matsayin sabon Firayim Minista, ya kuma ba shi alhakin kafa sabuwar gwamnati. Da labarin ya isa ga Lumumba, shi ma ya fito ta rediyo domin kare gwamnatinsa, sannan ya kori Kasavubu daga muƙami a matsayin martani. Ya ce Kasavubu bai samu amincewar ministoci masu muhimmanci ba, don haka matakinsa ba bisa doka ba ne. A wannan lokaci ƙasar ta samu mutum biyu, kowannensu yana iƙirarin cewa shi ne shugaba na gaskiya. Cikin tsoron cewa Lumumba zai iya kawo sojojin da ke masa biyayya daga Stanleyville domin ƙwato babban birnin da kuma tayar da yaƙin basasa, kwamandan MDD a Leopoldville ya ba da umarni ga sojojin MDD su rufe filin jirgin sama. A ƙarshe, Majalisar Dokokin Congo ta haɗu domin warware rikicin, inda ta haɗa ƙuri'a ta soke matakan kora da Kasavubu da Lumumba suka sanar. Duk da haka, a ranar 10 ga Satumba, Iliyo ya sanar da cikakkiyar gwamnatinsa. Daga nan Kasavubu ya umarci rundunar sojoji ta kama Lumumba, amma Janar Victor Lundula ya ƙi aiwatar da umarnin. Saboda haka, shugaban ƙasa ya kori Lundula ya kuma naɗa Kanar Joseph Mobutu a matsayin sabon shugaban rundunar sojoji. A wannan lokacin, Mobutu, wanda yanzu shine shugaban rundunar sojojin Congo, ya zama mai matuƙar ƙarfi a ƙasar. Abin mamaki ga 'yan Congo gaba ɗaya, musamman ga shugaban ƙasa Kasavubu, Mobutu ya aiwatar da juyin mulki a ranar 14 ga Satumba. Ya sanar da cewa ya sallami shugaban ƙasa, gwamnatocin Iliyo da Lumumba, tare da dakatar da majalisar dokoki har zuwa ƙarshen shekara. Haka kuma ya ba da umarnin korar dukkan mashawartan Soviet daga ƙasar. Sannan ya sanar da kafa wani tsari mai suna Kwalejin Kwamishinoni Janar, ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Justin Bomboko. A nan ne aka katse tsarin dimokuraɗiyya gaba ɗaya. Sai dai ba kowa ne ya goyi bayan juyin mulkin ba. Maurice Mpolo, ministan matasa da wasanni na Congo kuma amintaccen mai goyon bayan Lumumba, ya yi ƙoƙarin ƙalubalantar juyin mulkin. Saboda haka, a ranar 23 ga Satumba, Mobutu ya kama shi tare da mataimakin Firaminista Antoine Gizenga. Amma bayan matsin lamba daga Majalisar Ɗinkin Duniya, an sake su washegari. Daga baya Gizenga ya tafi Stanleyville. A halin da ake ciki, Lumumba ya ci gaba da ganawa da 'yan gwamnati da magoya bayansa. Yana jaddada cewa har yanzu shine halastaccen shugaban ƙasa. Wannan ya fusata Mobutu sosai. A wannan lokaci ya fara jingina da Kasavubu. Saboda haka Mobutu ya umarci sojojinsa su kewaye gidan Lumumba. Amma sojojin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga Ghana sun kewaye gidan, suka hana a kama shi. Ta haka ne Lumumba ya zama kamar fursuna a gidansa ba tare da fita ba. Kusa da ƙarshen shekara, da yawa daga cikin magoya bayan Lumumba suka fara tserewa daga babban birnin zuwa Stanleyville, inda Antoine Gizenga, tsohon mataimakin firayim minista, ke kafa gwamnatin 'yan tawaye. Bayan haka, Lumumba ya yanke shawarar haɗuwa da Gizenga a Stanleyville domin jagorantar yaƙin dawo da mulki. A ranar 27 ga Nuwamba, ya bar babban birni cikin jerin motoci tara. Tare da shi akwai matarsa Pauline, ƙaramin ɗansa da ministocinsa biyu, Remy Mwamba da Pierre Mulele. Maimakon ya nufi kan iyakar lardin Oriental kai tsaye inda sojojin Gizenga ke jiransa, Lumumba ya zaɓi ziyartar ƙauyuka na kusa. Wannan ya jawo dogon jinkiri. Abin takaici, a ranar 1 ga Disamba, yayin da yake ƙoƙarin ƙetare kogin Sankuru a Lodi, sojojin Mobutu ƙarƙashin jagorancin Gilbert Pierre Pongo suka riske shi. Nan take sojojin suka kama matarsa da ɗansa. Lumumba ya ƙi barinsa a baya, sai ya fito fili ya miƙa kansa, kuma aka kama shi nan take. Sai dai Mulele da Mwamba sun sami damar tserewa. Washegari aka mayar da Lumumba Leopoldville, aka tura shi zuwa sansanin sojoji na Camp Hardy a Thysville. A lokaci guda, Joseph Okito, wani aminin siyasa na kusa da Patrice Lumumba wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisar dattawa na biyu, shi ma aka kama sa a hanyarsa na zuwa Stanleyville. Haka kuma Maurice Mpolo ya shirya shiga Stanleyville don haɗuwa da Gizenga. Kafin tafiyarsa, ya yi jawabi ga taron magoya bayan Lumumba, amma labarin jawabin ya isa ga Mobutu da gaggawa, wanda nan take ya tura sojoji suka kama Mpolo. Daga nan aka kai shi sansanin Thysville inda ya haɗu da Lumumba da Okito.
Patrice Lumumba comes back to Leopoldville a prisoner. The former Congo premier, who was captured when he fled inland, no longer wears the tuft of whiskers on his chin that helped to identify him. His arrest provoked several clashes between Lumumba followers and Congolese army troops.
But Congo's strongman, Colonel Joseph Mobutu, shown as he watches Lumumba arrive, says he is prepared to put down any uprising. At the same time, the Soviet Union has been demanding Lumumba's release and immediate talks at the United Nations. Mobutu enjoys the sight of Lumumba being tied up more firmly for transfer to the garrison town of Thysville. A soldier tries to stuff into Lumumba's mouth a crumpled speech asserting his claim to power. The former premier shows no emotion. It may be the end of a chapter, but not yet the end of the Congo story.
A Stanleyville a ranar 12 ga Disamba, Antoine Gizenga ya sanar da kafa sabuwar gwamnati a yankin Oriental. Ya kira ta Jamhuriyyar 'Yanci ta Congo, wato Free Republic of the Congo. Nan take ƙasashen China da Tarayyar Soviet suka amince da ita. Gizenga ya kuma samu goyon bayan tsohon kwamandan sojojin Lumumba, Janar Victor Lundula, wanda ya zo tare da sojojin da ke biyayya gare shi. A wannan lokaci, ƙasar Congo ta samu gwamnati uku masu fafatawa da juna: Ta Mobutu a Leopoldville, ta Tshombe a Katanga, da ta Gizenga a Stanleyville. Da asuba ranar Juma'a 13 ga Janairu shekara ta 1961, sojojin da ke Camp Hadi, inda Lumumba, Okito da Mpolo ke tsare, suka fara nuna rashin biyayya. Sun ƙi karɓar umarni sai an biya su. A tsoron cewa sojojin za su iya 'yantar da Lumumba, Mobutu, Kasavubu, ministan harkokin waje Justin Bomboko da shugaban tsaro Victor Nendaka suka je sansanin domin tattaunawa da sojojin. A wannan lokaci ya bayyana a fili cewa ci gaba da tsare Lumumba a sansanin ya zama haɗari sosai. A lokaci guda kuma jita-jita suka fara yawo cewa Gizenga na shirin turo sojoji zuwa Leopoldville domin 'yantar da Lumumba. Wannan ne ya sa aka yanke shawarar matsar da Lumumba zuwa wani wuri, kuma Katanga ta zama babban zaɓi. Ko da yake Albert Kalonji, wanda ke cike da fushi saboda abin da ya faru a kudancin Kasai, zai so miƙa Lumumba gare shi, hukumomi sun yi shakku. Rundunar kiyaye zaman lafiya ta UN daga Ghana da ke filin jirgin Bakwanga na iya hana jirgin da ke ɗauke da Lumumba sauka, ko ma su yi ƙoƙarin cetonsa. A ɓangaren Tshombe, da farko bai yarda Lumumba ya shiga Elisabethville ba, shi ma yana son a miƙa masa Jason Sendwe, shugaban Balubakat, wanda ke tsare a wannan lokacin. Amma bayan matsin lamba daga ministan harkokin Afirka na Belgium, Count Harold Aspernote Linden, wanda ya ce muradun Belgium na buƙatar a kawar da Lumumba gaba ɗaya, Tshombe ya amince da shirin. Sa'a ta kasance a ɓangaren Katanga. Rundunar UN a filin jirgin Elisabethville na lura ne kawai da zirga-zirgar jiragen farar hula. Wannan ya ba Katanga cikakken iko kan jigilar sojojinta. Saboda haka babu wanda ya hana miƙa Lumumba zuwa Katanga. A ƙarshe, a ranar 17 ga Janairu shekara 1961, Lumumba, Joseph Okito da Maurice Mpolo aka tashi da su zuwa Elisabethville ta jirgi. A hanyarsu an ci zarafinsu sosai. Da jirgin ya sauka kusan ƙarfe 5 na yamma, Lumumba ya tarar da kansa a gaban manyan rundunonin Katanga tare da manyan jami'an sojojin Belgium. Kwamishinan 'yan sandan Katanga, Frans Verschuur, wani ɗan Belgium da ya taɓa tsare Lumumba a baya, ya samu kira daga Tshombe a wannan rana. An umarce shi ya shirya komai da yamma. Verschuur ya tanadi wani wuri, gidan gona mara kowa mallakin wani manomi mai suna Lucien Brouwers, kimanin mil 2 daga filin jirgin. A filin jirgin, Kyaftin Julien Gat, shugaban 'yan sandan soja, ya tilasta fitar da fursunonin daga jirgi zuwa motocin da ke jira. Halinsu ya yi muni ƙwarai. Daga nan aka kai su gidan Brouwers, inda aka ci gaba da cin zarafinsu. A lokaci guda, Tshombe da majalisar gwamnatinsa na taro a ƙarshe suka yanke shawarar cewa dole ne a kashe Lumumba da abokan tafiyarsa kafin safiya. Tshombe da wasu ministocinsa suka tafi gidan Brouwers inda suka sake haɗuwa da Lumumba. Wannan ne karo na ƙarshe. Verschuur ya kasance a waje har kusan ƙarfe 8:30 na dare. Bayan Tshombe da ministocin sun tafi, ya ɗauki Lumumba, Okito da Mpolo a cikin motarsa. Jerin motocin suka nufi hanyar Jadotville, kimanin mil 80. Amma da misalin 9:30 na dare suka tsaya a wani wuri cikin daji. A cikin duhu ƙarƙashin hasken fitilun motocin soja, jami'an Belgium suka bayar da umarnin ƙarshe. An fitar da mutane uku ɗaya bayan ɗaya, kowane ɗaya yana fuskantar rundunar harbi. Ba tare da hayaniya ba aka kammala hukunci.
Daga nan aka binne su a wurin. A wannan dare, murya mafi ƙarfi ta 'yancin Congo ta yi shiru. Amma labarinsa bai ƙare ba, saboda mutuwarsa ta girgiza duniya, ta kuma canza tarihin Afirka har abada. Bayan haka, ministan harkokin cikin gida na Katanga, Godfrey Munongo, wanda bai so a binne gawarwakin ba, ya sa ido kan wani shiri na ƙarshe. Ya umarci mambobin ƙungiyar kisa wanda wani ɗan sandan Belgium mai suna Gerard Soete ke jagoranta su tono gawarwakin, su cire duk wani alamarsu ba tare da nuna nadama ba. Soete da mutanensa sun ɗauki kwantena biyu manya masu gilashi cike da acid na sulfur da kuma babban ganga mai juriya ga acid, sannan suka narke gawarwakin a ciki. Wannan aikin ya ɗauki kwana 2 da dare 2 kafin a kammala. Yana da ƙarfi sosai a haƙoransa, don haka na adana su a matsayin abin da zan dinga tunawa da shi. Mun aikata abubuwa da dabba ba za ta iya yi ba. Sa'an nan a ranar 13 ga Fabrairu, Munongo ya shaidawa manema labarai cewa 'yan ƙauyen daji sun kama su kuma sun kashe su, amma bai bayyana inda aka aikata hakan ko inda aka binne mutanen ba. Zan yi magana a fili kamar yadda nake yi kullum. Za a zarge mu da kashe su. Amsata ita ce, ku tabbatar da hakan. Bayan sanar da mutuwar Lumumba, fushin jama'a ya bazu a duniya baki ɗaya. A cikin sukar da ta yi ƙarfi, Tarayyar Soviet ta zargi ƙasashen mulkin mallaka tare da neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta fice daga Congo. Gaskiya ne cewa yaƙin cacar baki Cold War ya shafi yaƙin Belgium da Amurka suka ɗauki Lumumba, wanda ya nemi taimako daga Soviet. Sun ji tsoron cewa yana iya samun tasirin ra'ayoyin communism. Amma gaskiyar ita ce, Lumumba ya nemi taimakon Kremlin ne kawai a matsayin mataki na ƙarshe, bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun ƙi taimaka masa. A ƙarshen shekarun 1900s da farkon 2000s, an binciki kashe Lumumba sosai. A wata hira ta 1999 a talabijin na Belgium, Soete ya nuna harbi da haƙora biyu da ya ce ya adana daga jikin Lumumba. Haka kuma rahoto na shekara ta 2001 ya gano shirye-shiryen Amurka da Belgium da dama don kashe Lumumba. Ɗaya daga ciki har da yunƙurin guba da CIA ta goyi baya. A shekara ta 2020, 'yar Lumumba ta nemi Sarki Philippe na Belgium ya mayar mata haƙoran mahaifinta. Tana kiran shi jarumi ba tare da kabari ba. Saboda haka a ranar 20 ga Yuni shekara ta 2022, haƙorin zinare na Lumumba aka mayar da shi Congo kuma aka binne shi daidai ranar tunawa da shekaru 62 na 'yancin Congo.